Billah, bismillah, assalatu wassalamu ala rasulillah. Wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu a cikin shirinmu na Abu Liman ko a Canja Masallaci, barkanmu da sake saduwa a daidai wannan lokaci. Allah shi gafarta malam, kamar yadda ya yi wato shura ko in ce ta trending yadda aka saba faɗa. Akwai wani matashi ɗan albarka mai kishin addinin Musulunci da Manzo sallallahu alaihi wa sallam, ya zo ya tari Alkazzabi akan hanya, Musassakatul Kazzab, domin tambayarsa wani abu da ya shige masa duhu akan aƙidarsa. To ƙarshe dai ya nuna ba zai abu nan ba. To mutane sun da yawa sun ɗan ce wasu abu. To amma akarmakalla, akwai buƙatar kamar yadda waya take ta zuwa da tambayoyi akan me kace, me zaka ce akan wannan abun. To mutane suna sauraron su ji ɗauraya daga gare ka. Saboda haka bismillah malam.
أعوذ بالله، بسم الله، الصلاة والسلام على رسول الله. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Karan farko muna yi wa al'umma musulmi barka da sallah, da kuma muna roƙon Allah ta'ala ya sanya ibadun da muka yi cikin wannan wata mai albarka da ya gabata, Allah ya karɓa mana.
Amin.
Allah kuma ya maimaita mana. Wannan kamar yadda ka faɗa, babu shakka na kalli bidiyon wannan yaro, Allah ya masa albarka.
Amin.
Wanda ba tarar Musassakatul Kazzab yayi ba, a'a. Musassakatul Kazzab ne yana cikin tafiyarsa sai wata buƙata tasa ta tsayar da shi. Kuma shi wannan yaro ma daga abin da bidiyon ya nuna ba shi ya fara zuwa wajen Musassakatul Kazzab ba. Wasu ne masu ra'ayi watakila irin na Musassakatul Kazzab, dan lafazan su sun nuna suna goyon bayansa. Sai suka fara zuwa suke cewa malama na ta ganin ka a sama. Da ina ganin wannan shine abin da ya faru. Shi kuma malam, shi kuma bawan Allah sai ya zo cikin mamaki yake cewa yanzu malam, saboda Allah addinin musulunci zai yiwu babu hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama? Yace yana yin abin kamar cikin irin ta'ajibi.
Cikin mamaki.
To amma da yake akwai mai kyamara sun kunna. Akarmakallahu, wannan kalma dama babu shakka kalma ce mai nauyi. Kalma ce mai nauyi gurin masu ikirarin Alkur'ani zalla.
Masha Allah.
Abinda suka tabbatar ne, eh wallahi billahi alazim, masu ilimin cikin su sun san babu shakka in dai wannan musuluncin ne baka isa ka yi shi ba tare da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, dole sai ya sanya Musasakatul Kazzab a ƙarshe dai ya taɓa direbansa, dan da ganin abin kasan umarni ya ba direban nasa na cewar su ƙara gaba, dan suna ganin kamar ba san kuma wace irin tambaya zai masa, watakila ya masa tambayar da tafi haka. A ƙarshe dai suka zura a guje. Babu shakka gafata malam, ba wannan yaron ba kuma waye yayi wa Musassakatul Kazzab irin wannan tambaya kuma a ko ina ne, abin da ya fi mashi sauƙi shine ya gudu din.
Ya tafi.
Eh. To amma abubuwan mamakin ciki, gafata malam, da abin kallon darasi a ciki shine, na tabbata sanannen abu ne, nakan yawaita roƙon Allah ta'ala ya tsiraita wa'annan mutane, ya sanya su fito tsirara kowa ya gane su. Wannan shine addu'a da muka fi yawan yi. To gafata malam, ta fuskar ilimi shi Musassakatul Kazzab ba shi da buƙatar wani abu, abinda za ka roƙi Allah ya sa kawai ya buɗe baki. In dai zai buɗe baki, to ta fuskar ilimi waɗanda suke da ilimin to za su gan shi tsirara ne wannan.
Insha Allah.
To shi kuma irin wannan da wannan abin da wannan yaron yi, yayi ne ta fuskar waɗanda su kuma ba ɗaliban ilimi ba ne ba. To fitowa tsiraici ne na ƙarara ga wanda ba ɗalibin ilimi ba. Ta tare da ɗaliban ilimin da kuma waɗanda ko mutum bai je makaranta ba. A ce malamin addini wanda yake jin ma a malaman addinin ma yana jin fashi ya fi kowa a wannan ƙarnin. Kuma a yadda yake karantarwarsa in dai an fahimta, to tun da aka yi duniya ma babu wanda ya fahimci Alƙur'ani sai shi kaɗai. Allah sa malam ya fahimta.
Na fahimta.
Saboda a karantarwa irin tasu, duk malaman da suka gabata, su Imamu su Ibn Kasir, malaman Alƙur'ani, malaman tafsiri da malaman hadisi da duk wani malami da ya gabata, to bai fahimci addinin musulunci ba.
To kaga a karantarwa irin tasa, ai kaga yafi kowa ilimi kenan. Sannan abubuwan da yake faɗa, ya ce Alƙur'ani ne ya faɗa. Babu wani malami da ya taɓa ganin wannan abin Alƙur'ani, babu shi, amma shi zai ce wannan abin Alƙur'ani ya faɗa. To kaga mai irin furci irin wannan, a ce wani bawan Allah ya tare ka a bakin hanya ya yi maka irin wannan tambayar, amma kuma ka kasa amsawa, sai ka zura mota a guje. A to wannan ai tsiraici ne zai fito a zahiri na cewar alal haƙiƙa kai da kake da'awar baka san me kake yi ba, kuma baka da amsa. Allah sa malam ya fahimta.
Alhamdulillah.
Amma akwai wani abu ɗaya na tabbata, gafata malam, da ni ne ko kai ne, wani mai ikirarin min Alƙur'ani zalla ya tare mu a hanya ko a ƙafa ko a kan abun hawa, ya ce mana, "Malam, ina mamaki da kuke cewa musulunci ba zai yiwu ba sai da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam." Na tabbata malam ba za ka gudu ba. To dalilin kana ba za ka gudu ba, gafarta malam, shine kana da hujjoji fal bakinka. Har kuma sai ya gane, illa iyaka yadda ce wannan kuma wani abu ne daga Allah, sai in Allah ya nufin shirinsa. To babu shakka babu inda wani mai ikirarin bin Alqur'ani zalla zai tare ni ya ce yana mamaki da muke cewa addinin musulunci dole sai an hada da waɗannan hadisai, wai kuma wai na gudu na bashi guri, na ki tsayawa na bashi amsa. Kaga wannan ba zai taɓa yiwuwa ba har abada. To ba dan komai ya jawo haka ba, saboda ina da abin faɗa. To na tabbata da Musassakatul Kazzab yana da abin faɗa, wallahi ba zai gudu ba. Ai zai ga abin nema ya samu. Duk mutumin da yake da'awa, in ya haɗu da wanda yake so ya fahimci wani abu, ai har jikin rawa za ka ga yana yi. Saboda me? Dama ai abin da yake yi kenan, nema yake ya samu wa yake so ya gane, ya gane da shi. To gafata malam, a dunkule zan iya ce maka wannan abin da ya faru, wato addu'o'in da muke ta yi ne suke ta ƙara fahimta. Allah yana ta ɗauko abin ɗaya bayan ɗaya ta fuskar ilimi. An daɗe ana yi, an daɗe ana yi, to yanzu har abin ya zo kan waɗanda ba makaranta suka je ba za su gane, eh, wannan wallahi bai san me yake yi ba. To amma abin kunyar, gafata malam, abin kunyar da ya ƙara fitowa ka ƙara ganewa, wai da Musassakatul Kazzab ya zo gaya wa mutane abin da ya faru karan farko, wai sai cewa yaron ya tare shi, wai ya zage shi, ya kawar da kai.
Wa an turo shi.
Wai wa cewa wai mutum ma aka zauna da Allah, ka ji da Allah, wai mutum ma aka, wai ya dama ya sani. Kai ka san wallahi in ya san za a haika, wallahi ba zai biyo wannan hanyar ba.
Malam, wato ni abin da na lura da maganar, wato sunan nan na Kazzab ɗin shine fa ya tabbata, malam.
To ai dama malam.
Dalili, ƙaryar fa ya zo yi, wanda har magoya bayansa sun gane ƙaryar yayi.
Ai ƙaryar
Cewa wai to malam.
Ƙaryar suna da yawa.
Na to.
Kaga na farko, ya yi ƙarya cewa yaron ya zo ya yi masa rashin kunya. Wallahi wannan ba rashin kunya ba ce, wai hada zagin tsaye. Duk da cewa eh ya yi zagin, amma in an kalli abin da Musassakatul Kazzab yake wa malamai, wannan ai ba za a ɗauke shi zagi ba. Gafata malam.
Gaskiya ne.
Ya kalli wancan malami ya ce masa ɗan karuwa, ɗan ashawo. Ka kalli babban malami, dattijo mai shekaru, ya yi jika da kai, ka ce masa ɗan ashawo, ɗan karuwa. Dan Allah, dan ɗaya daga cikin ɗaliban sun zo sun ce maka ƙaramin mara kunya.
Ƙaramin ɗan iska.
Ƙaramin ɗan iska, kai, ƙaramin ɗan iska. Dan Allah, yanzu kai ka buɗe baki ka ce an zage ka? Dan Allah ya kamata?
Gaskiya.
Eh, kai da ka zagi dattijo, ga ilimi, ga karatu, ga karantarwa, ga yi wa addinin musulunci hidima, duk wannan ya kauce, ga yawan shekaru, ka kau da idan ka karinsa idan ka kira shi ɗan ashawo. Yanzu wannan, amma a ce yaro ya zo ya sami wannan ya ce maka kawai menene?
Wanda Ƙaramin ɗan iska.
Ƙaramin ɗan iska. Yanzu haka iya buɗe baki ka ce wai an zage ka?
Mu bai haifa lalle bane.
Ba a ina ya fi wannan, ina ta ina zai haife shi?
Malam.
Ina so na kai ka in lissafo ƙararrakin tukun.
Kafin ka je nan, ina son in tuna san maka Imam Bukhari, ni da kunne na na ji shi na kuma gan shi yana ce masa uban Buhari, wai kuma wai sai ya ce ba na faɗa don in zage shi ba.
To dan Allah, to yanzu kai in ka ce
Wanda bai yi lokaci da kakansa ba, ba baban shi ba, kakan shi ma bai lokaci da shi ba.
Dan Allah, kuma wai yanzu har ka riƙa wai har mamaki nake wa ɗaliban suna cewa yaro ya zai masa rashin kunya.
Wai mara tarbiyya.
Ba wani malami da wannan mutumin bai zaga ba fa, amma shi yanzu kawai an ce masa ƙaramin mara kunya, ƙaramin ɗan iska, shikenan shi ma an zage shi.
Kuma ɗan iskan ne ba.
To malam, wannan ita ce ƙarya ta farko. Bawan Allah nan ba zagin sai ya fara yi ba, shi zagin ma da yayi sai da ma ya tashi bar wajen.
Bai ma su ji ba.
Ba lalle ma ya ji ba, sai a bidiyon ma.
Sai a bidiyon ya Sai da ya bar
Yawa, saboda sai da ya bar gurin ma. Shi abin da yi a gabansa tambaya ce.
Amma ya zo ya fesa ta.
To ka ji ƙarya ta farko, sai ƙarya ta biyu, cewa ya yi matasan da suke cikin motarsa wai har sun yunƙuro, sai ya ɗaga masa hannu. Malam, wallahi cikin motar nan ba kowa, daga shi sai direbansa.
Sai direba.
Kaga ka ji ƙarya ta biyu a garin kallon.
Wallahi kai direba ka san ƙarya yayi.
Shi ma matarsa ma ta san ƙarya yake, matas masa ta kaza, wallahi ta san ƙarya yake, babu kowa a cikin motar. Gafata malam.
Gaskiya ne.
Ka ji ƙarya ta biyu. Ƙarya ta uku, cewa yayi wai sai da aka yi mitin, aka shirya, sannan aka yi wannan abun, kuma shi yana da masaniya, an sanar da shi. Wallahi malam, idan an sanar da shi wannan abun zai faru, Allah ba zai biyo titin ba.
Ba zai biyo.
Wallahi ƙarya yake, bai sani ba.
Zai biyo.
Ba wani abu da ya sani. Kuma me yana yin mutum a wajen? Yanzu su waɗannan yaran, wa ya sanar da su cewa yau musu sakatar kaza zai biyo ta wannan titin?
Gaskiya.
Wanda har za su zauna su mitin, to in ya biyo za mu yi masa kaza. Ta yaya hankali zai kaɗa, malam? Ko da yake wannan mu ba aikin ba ne, aikin Allah ne yake sakawa a yi abin yadda ba sai ka je makaranta ba za ka iya gane maƙaryaci.
Gaskiya.
Mu kam ɗaliban ilimi, babu shakka mu da ya buɗe baki, to a nan ne muke gane na farko. Ko da yake da yawa wasu, bari in daina faɗar irin wannan cewa bai iya karanta Alƙur'ani ba, dan ba kowa ne ya san bai iya ba gaskiya.
Ba za su gane ba.
Ɗaliban ilimi su ne suka san bai iya karanta Alƙur'ani ba, an akram kallahu. To amma dai magana ƙarya dai wannan ta tabbata makarici ne. Saboda haka a ƙarshe, gafata malam, kira na ga ɗaliban ahli sunna, musulmi ahli sunna, ina haɗa ku da girman Allah, matasa, kai ba ma matasa ba, ko ma waye, musamman 'yan garin Dutsen ma da Katsina, tunda nan tsakanin yake rayuwarsa. Muna haɗa ku da girman Allah, daga yau ku yi wa addinin musulunci aiki. Duk inda kuka ga wannan mutumin, ku tambaye shi, dan Allah ku tambaye shi. Abinda kuma za ku tambaye shi ba wani abu ba, ibadu, bautar Allah yadda ake yin ta, abin da ya shafi sallah, azumin nan, tsarki, zakka, aikin hajji.
Ai malam, a tsaya ya ba da amsa tsarki kawai. Iya tsarki kawai.
Dan Allah muna haɗa ku da Allah.
Ba sa wankan janaba.
A ba sa yi, aka Allah ba sa yi. Da dai za su ce ƙarya muke yi. Amma dai na tabbata Malam Ma'isha da zai ji mu zai ce eh, mun faɗi gaskiya. Sannan Barista Sale Idris, inda zai ji mu zai ce eh, mun faɗi gaskiya kam, wankan janaba ba sa yi. Wannan shine magana ta gaskiya. Amma dai ba za ka ce kawai kowa sai ya san komai game da wannan aƙidar ba. Amma dai a ƙarshe dai ina so in sake nanatawa, ina haɗa ɗaliban ahli sunna da manyansu da yaransu na Katsina da Dutsen Ma, wannan hanyar da yaran nan ya biyo ita ce hanyar ƙara fito da tsiraicin wannan mutumin a fili, ko wurin ɗaurin aure, ko wajen taron wa'azi, ko a hanya in ya faka zai sha mai, ko a ina da kun gan shi, ku tare shi cikin girmamawa, ku ba shi girma, ku mutunta shi. Akramakallahu, ni ne na je na yi fitsari, ina so ne sallah, wanka zan yi ko ɗahara zan yi kafin na yi alwala? Mai Alƙur'ani ya ce in kana yi fitsari kuma za ka yi alwala? Mai Alƙur'ani ya ce a yi?
Ko kuma ka yi alwalar
Ko kuma kayi alwala Sai fitsari ya kama ka, sai ka je ka yi fitsari, to wanka za ka yi ko kuwa gaban ka za ka wanke inda fitsarin ya fito?
sai ka ji fitsari.
Ya karanta maka.
Ko kuwa za ka Canja alwala ko ba za ka
Ko alwala za ka canja ta ko ba za ka canja ba? A karanto maka aya Alƙur'ani inda ta yi wannan bayani da za ku gane hukuncin. Ko kuma kuna cikin sallah haka kawai sai tusa ta kuɓuce kuma ta yi ƙara, to wannan sallar za a ci gaba da yin ta ko kuwa za a zo sai an canja alwala, ko kuwa ita sallar ba ta yi komai ba, kawai za a ci gaba da yin sallah? A karanto muku wannan a cikin Alƙur'ani. Zakka da Allah Maɗaukakin sarki ya ce a bayar, to ita wannan zakkar, idan ina da miliyan 5, nawa zan bayar? Kuma idan na bayar yau, dole sai na bayar gobe, ko sai sati ya sake zagayowa sannan zan sake bayarwa, ko sai bayan wata ɗaya, ko kuwa shi kenan ba zan ƙara bayarwa ba? Nawa kuma zan bayar? Allah ya sa malam ya gane. Ire-iren waɗannan tambayoyin za ku riƙa zaluƙuwa ku tare shi, tunda ya ce waɗannan hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ilimi na fiqihu da ya rarrabe mana irin waɗannan abubuwa, duka mai yin sa dan wuta ne. Wanda duk ya aiki da hadisi ya ce dan wuta ne.
Wanda ya aiki da hadisi da ilimin fiqhu ya ce shi ma dan wuta ne. To tunda ya ce, na tabbata ba za ka ce min cire rigarka ka jefar kuma baka bani wata ba, in dai ba zalunta ta kake so ka yi ba. Saboda haka wannan shine aikin da yake gaban ku, ku yi wa addini aiki, ku taimaki wannan addini, ku riƙa yi wa wannan bawan Allah wa'annan tambayoyi. Wannan kenan.
Malam, akwai wata tambaya da ni ma zan so a ce an jefa ta a ciki.
Na'am, akramakallahu.
Yanzu malam, ni tambayar ita ce, Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah bai halicci mutum ko aljan ko mala'ika da ya kai Annabi daraja ba. Yanzu duk rayuwar da ya yi, maganarsa ba ta da darajar da za a riƙe ta, waɗanda suka ji su riƙe ta su gaya wasu don a amfana da ita. Ya zamanto duk abin da Annabi ya faɗa ƙarya ne, haka suke nufi.
A don kula gafata malam, bari fito maka tambayar ka.
Malam, yawwa, Fito da tambayar nan.
Akramakallahu, wannan tambayar taka ga yadda za a yi ta.
Na'am.
Musailamatul Kazzab, a ina ne Allah ya faɗa a Alƙur'ani cewa duk wata magana ko aiki na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da baya rubuce a cikin Alƙur'ani to ƙarya ne, kar ku bi shi, kar ku yi amfani da wannan abun? Ina Alƙur'ani ya faɗi wannan ayar?
Kai. Bi ma'ana ko an gan shi yana yi.
Ko an gan shi yana yi, kaka kwaikwaye shi, in dai ba rubuce yake a cikin Alƙur'ani ba.
Kawai kar a yi, ƙarya ne. Ba ibada ba ne.
Ba ibada ba ne, kar kai kaka kwaikwaye shi. Ina Allah ya faɗi wannan maganar? Ina ne Allah maɗaukakin sarki ce in manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ku yi kaza, sai kuka duba a Alƙur'ani wannan abin baya rubuce a cikin Alƙur'ani, to duk wanda ya kuskure ya wannan aikin dan wuta ne shi? Ina Allah ya faɗa? Ku yi masa wannan tambayar.